Wannan shine asali kuma abin da yake faruwa, inda wato wannan kwamandan yake cewa shi Bello Turji wane ne shi? Wato mutum ne mai kai ɗaya, za su iya kama shi a lokaci ɗaya. Sai dai daga maganganun nasa akwai wato ƙanshin cewa akwai manya da kuma wato jagorori masu ɗaure masa gindi, masu wato goya masa baya, shi wato Bello Turjin. Amma kafin nan bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Wai shi Turji, Turji da ake ce Turji, kai nawa yake da shi?
Na'am.
Kai ɗaya ne fa kamar nawa anan. Tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
In yau Turji zai sa kai takwas, to ni zan sa 16.
Na'am. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana A Rabon Kanawa. Kamar yadda kuka sani, yau na yi babban kamu domin harkar tsaro ce. Za ku ji daga bakinsa sunansa. Ranka ya daɗe, ya sunanka?
Sunana Aminu Aliyu Wayas, ana mun lakabi da AKA Tiger alias Otapia. Ni ne kwamanda na jagoran tawaga masu yaƙi da mugayen mutane.
Masha Allah, kamar yadda kuka ji sunansa da matsayinsa, za mu je kai tsaye cikin tambayoyi abin da ya shafi security, domin na san da kun ga wannan shigar kun san ina aka dosa. Ranka ya daɗe, ƙasar mu harkar security kullum tana ɗaya daga cikin harkokin da ake wato ganin an samu gazawa a cikinta. Me yake kawo irin wannan naƙasu?
To a gaskiya ba wai an samu gazawa ba ne. Wanda za su tsaya su yi domin Allah su ne aka samu akasi a kansu. Saboda yanzu wani zaka ga ya shiga soja. In ka je ba dun waye ma ƙasa aiki ba ne. Don ya samu abin da zai ciyar da kansa da iyayensa da 'yan uwansa ne. Shi yasa za ga mutum ya shiga soja yau. Kaga wani ma aka ce za a tura shi waje.
Da fatan kun ji zantuka da kuma batutuwa da shi wato wannan kwamanda yake yi. A maganganunsa kaman akwai ƙanshin gaskiya, kuma kaman wato akwai wato rashin gaskiya. To fatan mu sai dai mu ce duk wanda yake ƙoƙarin ganin cewa Najeriya ta ci gaba da al'ummar musulmi, Allah ba shi sa'a. Duk kuma wato mai ganin ko kuma ƙoƙarin tarwatsa wato ita ƙasarmu ta Najeriya, Allah ya tarwatsa aniyarsa. Allah ya zaɓa mana shuwagabanni na gari. Allah ya ɗaura mu akan tafarkin gaskiya da kuma tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya, da za mu ji daɗi kuma wato ƙwarin gwiwan kawo muku labarurruka iri-iri daban-daban wanda suka shafi gida Najeriya da ma wajenta. Danna mana subscribing da alamar ƙararrawa kafin ku tafi.